إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Isra. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 31. Bayanai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi game da kashe 'ya'ya domin tsoron talauci. Allah ya ce, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kar ku kashe 'ya'yanku, Allah ya ce, domin tsoron fadawa talauci. A Suratul An'am ya ce, wala taqtulu auladakum min imlaqin, kar ku kashe 'ya'yanku don talauci ta addabe ku. A nan ya ce, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ya ce mu muke azurta su, mu muke azurta ku. A can ya ce nahnu narzuqukum wa iyyakum, mu muke azurta ku, mu muke azurta su. Allah bai taɓa haɗa arzikin wani da arzikin wani waje ɗaya ba. Yadda Allah ke ɗeba ma kowa ajalinsa, haka yake ɗeba ma kowa arzikinsa. Yadda Allah ke ɗeba ma kowa ajalinsa, ka yarda kwanakin wani ba su alaƙa da kwanakin wani. Sai ya ɗeba wa uba shekaru 50, ya ɗeba ma ɗansa shekara 100, ko ya ɗeba ma uba shekara 80 ko 100, ya ɗeba ma ɗansa shekara 5, in yi shekara 5 ɗinsa ya mutu. Yadda Allah ya kasa arzikin bayi a tsakaninsu, haka ya kasa ajalinsu a tsakaninsu. Yadda ya kasa ajalinsu a tsakaninsu, haka ya kasa arzikinsu a tsakaninsu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Yau za mu tashi a farkon aya ta 32. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina. Allah ya ce kar ku kusanci zina. Innahu kana fahishatan. Allah ya ce zina alfasha ce, zina mummunan aiki ne, ƙazantacciyar aiki ne. Wasa a sabila. Allah ya ce kuma hanyar ya munana, hanyar zina, Allah ya ce mummunar hanya ce da take ɗauke da haɗurra masu tsanani a duniya, take ɗauke da haɗurra masu tsanani a lahira. Jama'a mun fahimta? Wala taqrabu zina. Allah ya ce kar ku kusanci zina. Bai ce kar ku yi zina ba, kar ku kusanci zina. Duk abinda zai kai ka zuwa ga zina, ka nisanci abu. Allah ba zai taɓa kore ka ga wani abu ba sai abun da zai halakar da kai. Allah ba zai kore ka ga wani abu ba ya ce ka guji abin, ka nisanci abin, kar ka kusanci abin, face abin zai halakar da kai ne a duniyarka kuma zai halakar da kai a lahirarka. Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Ba kar ku yi zina ba, kar ku kusanci zina. Duk wata alaka da za ta riskar Zuwa ga zina. Allah ya ce kar ku kusance ta, kar ku kusance ta. Kamar wani ne ya tambayi Allah, Allah, me yasa kar mu kusanci zina? Allah ya ce innahu kana fahishatan. Zina, Allah ya ce alfasha ce. In aka ce alfasha, to laifi ya ƙazanta, ya kai ajin ƙarshe a wajen muni, to sai a ce mishi alfasha. Wasa a sabila, Allah ya ce kuma hanya ce mai muni, hanya ce da take da haɗurra masu tsanani a kanta. Saboda haka Ubangijinmu ya ce kar mu kusanci zina, kar mu kusanci zina. Jama'a, muna ji? Ya tabbata a cikin hadisi, wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambaye shi, ayyu dhanbi a'azam? A cikin laifuffuka, wani laifi ne ya fi girma a wajen Allah? Kala, sai Annabi ya ce, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi ya halicce ka shi ɗayansa. Ba shi ne shirka da Allah ba? Qultu, ya ce, thumma ai, sai wani laifi kuma ya manzon Allah? Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, an taqatula waladaka kashiyata an yat'ama ma'aka. Ka kashe ɗanka don kar ya ci abinci tare da kai, kashe ɗanka don kar ka ɗauki ɗawainiyarsa. Jama'a, mun fahimta? Ba shine karatunmu na je ba? Qultu, ya ce sai nace, thumma ai, sai kuma mene? Kala, sai ce, an tuzaniya halila tijari, shine kai zina da matar makwabcinka ko 'yar makwabcinka. Waɗannan laifuffuka guda uku, shirka da Allah, kisan kai, zina, yanzu a nan ba a jere muka karanta su ba? Waɗannan laifuffuka, duk wanda ya ƙulla alaƙa da su zai lalace tun a duniya kafin ya haɗu da Allah. Ayar gaba da za mu karanta za ta yi maganganu akan kisan kai. Allah ya ce, wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar.
لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce, wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, ibadur Rahman, bayin Allah nagartattu, la yad'una ma'allahi ilahan akhar, ba su kiran wani abin bauta tare da Allah, ma'ana ba sa shirka da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, sannan ba su kashe wata rai da Allah ya haramta a kashe ta sai inda haƙƙi. Wala yaznun, Allah ce kuma ba su zina. Wala yaznun, Allah ce kuma ba su zina. Allah sai ya ce, wa mai ya fa'al zalika, duk wanda ya aikata wancaninka, ko dai ya yi shirka da Allah, ko ya kashe rai ba tare da haƙƙi ba, wala yaznun, ko kuma ya je ya aikata zina, yalka afama, Allah ya ce zai gamu da manyan bala'i. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyuka, yalka asama, Allah ce zai gamu da sakamakon munanan ayyukansa, zai gamu da zunubai manya-manya, inji Allah. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a nunnunka mishi azaba ranar alkiyama, wa yakhlud fihi muhana, sannan zai dawwama a cikin wannan azaban yana makaskanci, abin kaskantarwa.
Illa man taba, Allah ce sai dai wadda ya tuba. Jama'a, mun fahimta? Duk wanda ya fada cikin harkar zina, Allah ce zai gamu da bala'i. Za a ninninka mishi azaba a ranar alkiyama, kuma zai dawwama a cikin walakanci da kaskanci. Allah ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, sai dai wanda ya tuba, yayi imani, ya aikata aiki mai kyau, ya tuba ya gyara, ya tuba ya gyara, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. To irin waɗannan Allah na rikidar da munanan ayyukansu ya juyar da su su koma kyawawan ayyuka. Wa kana Allahu gafurar rahima. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Jama'a, mun fahimta? Wala taqrabu zina. Allah ya ce kar ku kusanci zina. Duk hanyar da kaga ta kullo da kai, hanyar nan za ta haɗa ka da al'amarin zina, ka juya da baya, ka juya da baya. Duk wata harka da za ka yi a rayuwa, in kaga za ta bulle zuwa ga zina, ka juya da baya. Ba ƙaramin ta'addanci ne makai ba, ba ƙaramin ta'addanci ne mabayin Allah ba aikata zina. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Waccan ayoyin da wayancan ayoyi da mu karanta, Allah na bayanin ibadur rahman, nan kuma Allah na siffanta mu'minai da sifofinsu. Wallazina hum li furujihim hafizun. Allah ya ce mu'minai waɗanda za su rabauta da aljannar firdausi a ranar alkiyama, Allah ya ce suna tsare farjojinsu, ba sa zina. Mutumin kirki baya zina. Mutumin kirki baya zina. Mutum baya zina sai ya rabu da imaninsa. Mutum baya zina sai ya rabu da addininsa. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Annabi ya ce mazinaci baya zina lokacin da yake zina kuma yana mai imani. Wallazina hum li furujihim hafizun. Allah ya ce su ne waɗanda suke tsare farjojinsu, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ba sa biyan bukatarsu sai ga matansu ko abin da damar su ta mallaka na kuyanginsu. Fa innakum ghayru malumin. Wadda biyan bukatarsa akan iyalinsa yake biyan bukatarsa ga iyalinsa yake biyan bukatarsa, Allah ya ce waɗannan ba abun zargi ba ne. Famani butaga wara a zalika, Allah ce duk wanda ya nemi wata hanya na biyan buƙata koma bayan iyalinsa, Allah ce fa ula'ika humul adun. Allah ce to asalin 'yan ta'adda kenan. Allah ce waɗannan su ne 'yan ta'adda. Shi al'amarin zina, Allah ya tsare mu. Akwai buƙatar kowane musulmi ya lura da waɗansu abubuwa, waɗansu illoli game da al'amarin zina. Duk wanda ya fahimci zina, ya gane illolin zina, ko biyansa za a yi zina ba zai yi zina ba. Duk wacce ta san zina, ta san illar zina, ko duniya da abin da ke cikin duniya za a bata, ba za ta yi zina ba. Amma kai da ka sa ma kanka harkar mata, zinace-zinace, bin mata, bin 'ya'yan mutane ko bin matan mutane, ka yi nazari kan waɗansu abubuwa kamar haka. Shi zina, a matsayinka na musulmi, abu na farko da ya kamata ka kalla duk lokacin da kaga za ka gaya ma wata magana na batsa, ko kana so ka yi zina da ita, ko kuna so ku yi keeping wani appointment da za ku haɗu da ita, Ka tuna wannan abun da za ku yi ko kake gaya mata, ka tuna Allah baya so. Ka tuna Allah baya so. Wannan hiran, ka tuna Allah baya so. Wannan chat ɗin, ka tuna Allah baya so. Allah baya so, Allah baya so. Kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ka yi imani duk daren daɗewa za ka je ka haɗu da Allah. To ka tuna wannan abu da kake yi, Allah baya so. Ka tuna Allah baya so. Ka tuna Allah da ya halicce ka, shi ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Innahu kana fahishatan, Allah ya ce zina alfasha ce, wa sa'a sabila, Allah ya ce mummunar hanya ce. Ka tuna Allah da ya halicce ka, shi ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Ka tuna ubangijin da ya halicce ka, shi ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun. Ka tuna Allah ya hana, Allah ya hana. Ko hira kuke da wata, sai abin ya gangaro kan maganganu na batsa, maganganu na alfasha, ka tuna Allah baya so. Ka tuna Allah baya so. Ka tuna Allah baya so. Ba zina kai tsaye Allah ya yi atakin ba, duk wani abu da ke alaka da zina Allah ya ce kar ka isa inda yake, ba kar ka yi ba, kar ka isa inda yake. Duk wata harka da take alaka da zina, Ubangijinka da kake so ya saka a aljanna ya ce kar ka kusanci wannan abu. Abu na biyu, ka tuna zina. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce tana daga cikin laifuffukan da suke saukar da masifa wa al'umma. Ka tuna wannan. Duk lokacin da ka yi kifin appointment da wata za ku haɗu, duk lokacin da kake so ka tinkari da wata da maganan zina, ka tuna kai ɗaya ne daga cikin mutanen da za su saukar wa al'ummarka masifa da bala'i. Ka dinga tuna haka. Duk abin da zai shafi al'ummarka na masifa, duk abin da zai shafi al'ummanka, ka rubuta sunanka kana ɗaya daga cikin masu jama al'umma wannan masifan. Ka dinga tuna wannan. Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza zahara zina war riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim azab Allah. Duk lokacin da zina da riba ta bayyana a cikin wata al'umma, to sun saukar da azabar Allah a kansu da hannunsu, in ji manzon Allah. Idza zahara zina war riba, annabi ya ce idan zina ta bayyana, riba ya bayyana, fi karyatin, a wata alƙarya, faƙadi a hallu bi anfusihim azabar lahi, sun sayo azabar Allah da kuɗinsu, in ji manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kamsun idza butulitum bihinna, sai ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Akwai waɗansu abubuwa biyar, annabi ya ce idan kuka cin musu, idan aka jarabce ku da waɗannan ababa guda biyar, annabi sai ce kai ina neman tsarin Allah kar ku riski waɗannan ababa biyar. Me yasa? Za ku ga masifa da rayuwa maras daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha. Ba wata al'umma, lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu, alfasha ba za ta bayyana ba, zinace zinace ba zai bayyana ba a cikin waɗansu mutane.
Luwaɗi ba zai bayyana ba a cikin waɗansu mutane, harkar maɗigo ba zai bayyana ba a cikin waɗansu mutane, hatta yu'linu biha, har su bayyanar da abun bololo. Ba ana yi a fili, ana yi a fili ba? Illa fasha fihi mutta'un. Annabi ya ce face waɗannan mutanen annoba ta fantsama a kansu. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, da kuma cututtukan da ba su shuɗe akan iyayensu da kakanninsu ba. Annabi ya ce duk da su hauro kan wannan mutanen. Jama'a mun fahimta? Lam tashar alfahishatu fi qaumin qattu, ba dama alfasha ta bayyana a cikin waɗansu mutane hatta yi ulinu biha, har su bayyanar da wannan alfashin, illa fasha fihi mutta'un. Annabi ya ce face annoba ta watsu akan waɗannan mutane. Wal auja'u allati lam takun madat, da kuma irin cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin magabatansu da suka shuɗe, ba su san waɗannan cututtukan ba, ba su san su ba. Annabi ya ce in dai zina za ta yi katutu ta bayyana a tsakaninku, annabi ya ce za ku ga cututtuka wadda iyaye da kakanni ba san su ba. Annabi ya ce za ku ga annoba iri-iri. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da ka je kana sha'awa ka yi wata alaƙa ta alfasha da wata, ka tuna cewa wannan aiki da za ka yi zai iya jefa al'ummarka a cikin masifar rayuwa, zai iya jefa al'ummarka a cikin cututtuka masu haɗari, zai jefa al'ummarka a cikin annoba daban-daban. Duk lokacin da ka ji sha'awar haka, ka tuna haka. Abu na uku, duk lokacin da ka ji za ka yi alaka na alfasha da wata, za ka je wajen wata, za ka yi magana na batsa da wata, za a ajiye appointment na haɗuwa a hotel ko a wani waje da wata, ka tuna wannan abin da za ka yi ko kake yi, kai fa ba ka so a maka. Ka tuna ba ka so a maka. Ka tuna ba ka so a maka. Ko ba ka tsoron Allah, ka tuna wannan abun kai ba ka so a maka. Lokacin da ka ɗauki wayarka kuke chatin na batsa da wata, ka tuna ba ka so a yi da ‘yarka irin wannan chat ɗin. Ka tuna in mahaifiyarka ka gano tana irin wannan chat ɗin da wani, ba za ka iya cin abinci ba, ka tuna haka. Idan ƙanwarka ka gano tana irin wannan chat ɗin da wani, ka tuna wataƙila sai ka hukunta ta. Ka tuna abin da za ka yi nan ba ka so ka yi a maka, ka tuna ba ka so a maka, ka tuna ba ka so a maka. Jama'a muna fahimta? Wani matashi ne ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce mishi, ya Rasulallah, i'dhalli bizina, wa fi riwaya ata'adhanu li fi zina. Ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam a zaune, ya ce na zo ne ka ban izini in yi zina. Sahabbai suka yi ta, wannan wace irin tambaya ce? Annabi ya ce ku bashi. Annabi ya ce ka matso, ka matso, ka matso. Ya matso ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, afatuhibbuhu li ummika? Annabi ya ce abin da ka ce in baka izinin akai ka je ka yi zina, kana so a yi da mahaifiyarka? Fakala la wallahi ya Rasulallah, ja'alani Allahu fidaka. Ya ce wallahi manzon Allah ba ni so. Ka san me yasa yayi firgit ya ce la wallah? Ko kai yanzu in muna karanta hadisin, ka daina sauraron hadisin kawai da ji, ka dinga ɗaukan hoton abin a zuciyarka.
Yadda muke zaunen nan, Allah ya sauwaƙe, kawai a kira ka a ce maka ga can mahaifiyarka an same ta a hotel da wani. Ka tuna wani irin shan ruwa yau za ka yi. Ka kalli hoton abin. A ce maka yau ga mahaifiyarku da ta haife ku an same su a hotel da wani, ka tuna yadda za ka yi yawo a cikin anguwanku. Ya ce ma Annabi, wallahi ba na so. Fakala salawatullahi wa salamuhu alaihi, walan nasu yuhibbunahum li ummahati. Annabi ya ce to haka kowa bayi so a ja uwarsa a je a yi zina da ita. Annabi ya ce kowa bayi so a ce gacen mahaifiyarsa tana zina. Fakara sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, afatuhibbuhu libnatik? Annabi ya ce mishi, to kana so a yi da yarka? Ka kalli hoton abin. Allah ya sauwaƙe. Kana zaune a kira ka a ce maka gacin yarka an kama ta a hotel tare da wani, ko ga yarka an same ta da wani a ɗakinsa. Ka tuna abin da za ka ji, abin da kake yin nan, irin wannan abun kake ma waɗansu kai ma. Ko mutum bai tsoron Allah, in yana da mutunci da sanin ya kamata, ba zai yi zina ba. Wallahi ba zai yi zina ba. In mutum ya san ya kamata, wallahi ba zai yi zina ba. Shi yasa ko arne ne wanda bai yi imani da Allah ba, in ya san dattaku, wallahi ba zai yi zina ba. Fakala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa kadhalika nas la yuhibbunahu libanatihim. Annabi ya ce haka duk mutane kowa baya so a yi da yarsa. Fakala sai ya ce mishi, afatuhibbuhu liuktik? Kana so a yi da yarka ko kanwarka? Fakala la wallahi ya Rasulallah. Ya ce wallahi ba na so, manzon Allah. Annabi ya ce walan nas yuhibbunahu li akhawatihim. Annabi ya ce haka duk mutane kowa bayi so a yi da kanwarsa ko yarsa. Mutum ne zai gano kanwarsa ta fara fanɗarewa ko tana bin maza, su haɗu su kama ta su mata duka. Bayan sun mata hukuncin, shi kuma ya je ya ɗauki ƙyar wani ko ƙanwar wani a mota ya fita da ita. Su ƙanwarsu za su hukunta ta, amma shi kuma zai ɗauki 'yar wani a mota ya fita da ita. Annabi ya tambaye shi, goggonka kana so haka ya faru da ita? Ce a. Innanka, kanwar mahaifiyarka ko yarka, kana so haka ya faru da ita? Ya ce a. Ka tuna duk abin da ka san kake yi da yake alaka da alfasha, ka tuna kai fa baka so a maka, kai fa baka so a maka. Ka tuna kai fa baka so a maka, baka so, baka so kanwarka ta bi maza, baka so yarka ta bi maza. Idan mahaifiyarka za ta yi, za ka ji za ta tona muku asiri ne duk duniya. Inda ka je ka nemi wata, da ɗayan waɗannan za ka yi wannan alfashin, ko dai uwar wani, ko ‘yar wani, ko matar wani, ko yar wani, ko kanwar wani, ko goggon wani, ko innar wani. Da ɗayan waɗannan za ka je ka yi. Ka tuna abin da kake yi da 'ya'yan mutane, abin da kake yi da matan mutane, ka tuna fa baka so a maka, ka tuna fa baka so a maka, ka tuna baka so a maka.
Abu na huɗu, duk lokacin da za ka yi alfashar zina, ka tuna wata ni'ima ta Allah za ka sarrafa kafin ka yi alfashar. Wata ni'ima ta Allah za ka yi amfani da ita kuma ka saba ma wadda ya baka ni'ima. Wata ni'ima za ka yi amfani da ita wajen yin wannan laifin da Ubangiji bai so. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Allah ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran. Allah ya ce baka yi dubi ba zuwa ga waɗanda suka canza ni'imomin da Allah ya musu da butulci. Me butulcin? Suka kafirce ma Allah. Allah na yi da mutanen Makka, ya tsare musu Makka, ba za a yaƙe su, ya wadata su da abinci duk da ba su noma. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ya aiko musu manzo duka a cikin su, duka ni'imomin da ya kamata a ce sun yi godiya ma Allah akai Allah ya tara musu, sai suka kafirce ma Allah. Allah ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Allah ya ce baka ga wanda suka musaya ni'imomin da Allah ya musu ba da butulci ma Allah, suka kafirce ma Allah, suka jefa mutanensu a cikin halaka. To duk wadda kaga zai yi alfashar zina, wata ni'ima ce da Allah ya mishi zai sarrafa ta ya yi wannan zinin da ita. Ita kuma ni'ima godiya ake yi ma Allah, godiya ake yi ma Allah. Wallahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a.
والله من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah ya fidda ku daga cikin mahaifanku, la ta'lamuna shay'a. Allah ce ba ku san komai ba. Yadda kaga dan adam lokacin da ya zo duniya bai san komai ba. Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida. Allah ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku hankali. La'allakum tashkurun. Allah ce don ku yi godiya. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah ya fito da ku daga cikin mahaifanku, la ta'lamuna shay'a. Allah ce ba ku san komai ba, kai ma baka san me sunanka ba. Ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku hankali da lura. Allah ce don ku yi godiya. Ita ni'ima godiya ake yi ma Allah. Ka san wani dukiyar da Allah ya bashi, kuɗin kuɗin Allah ne. Duk inda kaga dukiya ta Allah ce. Allah ce wa atuhum min malillahi allazi atakum.
وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku ajiya a hannunku. Dukiyar ta Allah ce. To wani wannan kuɗin da shi zai ɗauka ya biya zina, da shi zai ɗauka ya biya zina. Dukiyar da Allah ya mishi, wadata da Allah ya mishi, hali da Allah ya bashi, da wannan kuɗin zai biya zina. Da wannan kuɗin zai biya alfashar. Da wannan kuɗin zai biya wannan mummunar hanya da take da haɗari. Ka tuna wannan kuɗin da ka bata, abin da ka ɗauka ka batan, ranan alkiyama Allah zai tambaye ka na menene ka bata. Ka tuna za a tambaye ka.
Annabi ya ce la tazulu qadama ibni Adam yawmal qiyamati min inda rabbih. Kafafun bawa guda biyu ba za su gushe ba a gaban Allah in an tsai da shi, hatta yus'al an khamsin, sai an mishi waɗansu tambayoyi biyar. An umrihi fi ma afnahu, rayuwarsa za a tambaye shi a me ya karar da ita. Allah zai ce na baka shekara 60 ko 70 ko 80 ko 100, waɗannan shekaru 80 a me ka karar da su, me kai ta yi a duniya har ka cinye su? Wa an shababihi fi ma ablahu, Allah zai tambaye shi ƙuruciyansa, samartakarsa, a me ya karar da samartakar. Wa an malihi min aina tasabahu wa fi ma anfaqahu, dukiyarsa za a tambaye shi ta ina ya samu, sai kuma a tambaye shi ta ina ya kashe. Wannan kuɗi da ka mata transfer, Allah zai tambaye ka na menene. Wallahi tallahi za a tambaye ka na me ka bata. Wallahi tallahi za a tambaye ka kuɗin me ka tura mata. Min aina tasabahu wa fima anfaqa, Allah zai tambayi kowane ɗaya akan dukiyarsa, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Ita kuma za a tambaye ta kuɗin na menene, me kika yi kika samu. Da Annabi ya ce kafafun bawa ba za su gushe a gaban Allah ba sai an tambaye shi game da yadda ya samu kuɗinsa da yadda ya kashe. Ita wacce ta yi zina aka bata kuɗin, za a tambaye ta me ta yi ta samu ko ba za a tambaye ta ba? Wadda ya bata za a tambaye shi kuɗin me ya bata ko ba da a bashi ba? Za a tambaye shi. Wallahi tallahi wannan tafiyan za ta iya karewa daga yau zuwa gobe. Daga yau zuwa gobe rayuwar za ta iya karewa, a kai ka kabari ka jira amsa waɗannan tambayoyi. Ka tuna wannan dukiya ta Allah ce, ya baka ne a matsayin falala, a matsayin ni'ima. Kar ka ɗauki ni'imar da Allah ya ma ka je ka yi zina da shi. Ka tuna duk daren daɗewa kuɗin da ka bata don alfasha, Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka kuɗin na menene. Ka tuna wallahi za ka mishi bayani kuɗin menene. Ki tuna kuɗin da aka tura miki ko aka baki, Allah zai tambaye ki wani aiki kika yi kika samu wannan kuɗin, wallahi da a tambaye ki. Wani kuma shi lecturer ne, ni'ima da baiwa Allah ya mishi, ga dubun dubata waɗanda ba su da aiki, gurbin san inda za su samu sai sun yi sujudu shukur. Shi kuma wannan damar da ya samu da shi yake zina da 'ya'yan mutane. Yalla ɓoye, ni'imar ilimi da Allah ya maka, ni'imar aiki da Allah ya baka, ka yi amfani da wannan ni'ima ka yi zina da 'yar wani. Ka yi amfani da wannan ni'ima a matsayinka na malami a kwaleji ko a jami'a ko ma a ina ne, ka yi zina da 'yar wani ko matar wani. Yanzu kama Allah godiya akan wannan ni'ima. Yanzu wannan gurbi da wannan lakcara yake da shi, inda za a jaye shi gefe a ce wadda suke bukatan gurbin su zo su cikice gurbin, shi kaɗai iya wannan gurbin, ba da a samu mutum 1000 ba a Najeriya? Wannan ni'ima da Allah ya maka, da ita kake amfani kana zinace 'ya'yan mutane? Da wannan ni'iman kake amfani kana zinace matan mutane? To wani da kuɗi ne da Allah ya bashi, ni'imar da Allah ya mai ta dukiya, ita ni'imar dukiyar yake ɗauka ya je ya zinace 'ya'yan mutane ko matan mutane da shi. Yalla ɓoye, Allah zai tambaye ka wannan kuɗi da ka bata, wannan kuɗi da ka mata transfer a account ɗinta, Allah zai tambaye ka kuɗin menene. Ke kuma da kika karɓa, za a tambaye ki aikin me kika yi kika samu Wallahi in ka ga ba a tambaye ka ba, ka tuba taubatan nasuha. In kin ga ba a tambaye ki ba, kin tuba taubatan nasuha. To wani kuma lecturer ne, da wannan lecturing da yake yi ita ce damar da yake zina da 'ya'yan mutane da ita. Da wannan damar yake zina da matan mutane, ƙannen mutane. A Najeriyance yau, ka yi karatu ka samu aiki ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Yau a ce dai kana da digirin ka ɗaya ko masters, ka samu aiki, ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wannan ni'iman, wannan ni'iman, wannan ni'iman da ita ta zama maka makami na ka yi zina da 'ya'yan mutane. Wani kuma yallaɓoi ne a ofis, da ofishinsa shi kuma yake amfani yana zina da matan mutane ko 'ya'yan mutane. Idan aiki za a ɗauka wata, sai an yi zina da ita a ɗauke ta. Wannan dama da ka samu, duk wadda ka mai sanadin samun aiki, to ba shi ba, har 'ya'yansa da jikokinsa kana da falala a kansu. Ko su ma addu'a ko kar su ma addu'a, ko cefane aka yi a gidan aka kawo, Allah zai baka lada. A ce wannan ni'ima kai kuma da ita kake amfani ka yi zina da matan mutane ko 'ya'yan mutane. Saboda haka wani in dai za a kawo wata ofis ɗinsa da sunan aiki a ƙarƙashinsa, to in ba Allah ya tsare ta ba, zai ta binta sai ya ga yayi zina da ita. Kuma bai dame shi ba, matar aure ce ko ba matar aure ba ce, bai dame shi. Bai dame shi ba. Waɗannan ababa guda huɗu, duk wadda yake da alaƙa da neman mata ya rubuta su ya ajiye yana dubawa. Ka tuna wannan abin da kake yin Allah baya so, Allah baya so, Allah kuma abin da ya maka bai kamata ka mai sakayya da haka ba, bai kamata ka mai sakayya da haka ba. Kullum za ka ɗaga hannu kana addu'a, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. Kai kana so Allah ya maka abin da kake so, shi kuma kana mishi abin da baya so. Abu na biyu, ka tuna wannan harka da kake yi harka ne da yake saukar da masifa ma al'umma, yana saukar da annoba, yana saukar da cututtuka ma al'ummarka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, ka tuna wannan abin da kake yi kai fa baka so a maka. Ka tuna fa kai wannan abin da kake yi baka so a maka, baka so a maka. Ka tuna kuma duk damar da za ka yi amfani da ita ka nemi mata, ni'ima ce Allah ya maka, in na dukiya ce, in na matsayi ne, in na mukami ne, duka ni'ima Allah ya maka. Da wannan ni'iman kai kuma kake saba ma Allah. Jama'a mun fahimta? Amin. Sai ɓangaren mata. Abu na farko, ita ma ya mace ta tuna cewa harkar zina, bin maza ba kyau. Allah ya hana, Allah ya hana. Ubangijin da ya halicce ki ya hana, babu kyau. Ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, innahu kana fahishatan, zina alfasha ce, wasa sabila, mummunar hanya ce. Ki tuna cewa Ubangiji ya hana, rayuwarki duka da gudanar da ita tana hannun Allah ne. Allah da yake gudanar da rayuwarki shi ya hana. Allah.
Ya ce a Ƙur'ani, wa man yaf'al dhalika yalqa asama. Duk wanda ya shiga harkan shirka ko kisan kayi ko zina zai gamu da bala'i. Ki tuna cewa Allah ya ce duk wanda yake yi zai gamu da bala'i. Saboda yadda Allah yake kyamar zina, yake kyamar zina da waɗannan miyagun ayyuka. Lokacin da aka yi Fathu Makka, mata sun zo mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya ce mishi ba da su yi maka mubaya'a ka karɓa ba har sai sun cika waɗannan sharuɗa kafin a yarda da mubaya'arsu, a karɓi mubaya'arsu. Allah sai ya ce,
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka, idan mata muminai suka zo da su maka mubaya'a. Allah ya ce to ga sharuɗa tukunna sai sun cika. Ala Allah yushrikna billahi shay'a, sharaɗin farko ba za su yi shirka da Allah da komai ba, ba za a yi tarayya ma Allah ba, ba za a shiga harkar tsafe-tsafe da kulumboto ba, ba za a haɗa kai da bokaye da 'yan tsibbo ba. Allah ya ce sai sun cika wannan sharaɗin. Wala yasrikna, sannan ba za su yi sata ba. Wala yaznina, sannan ba za su yi zina ba. Sharaɗi ne na karɓar mubaya'arsu. Hindu tana tsaye a wajen, sai ta ce, ya Rasulallah, a wataznil hurra? Ta ce dama ya tana zina ne? Ta ji an sa musu wani irin sharaɗi. Kar su yi shirka ta gane, kar su yi sata ta gane, duk sauran sharuɗan sun gane. Sai kuma suka ji ana cewa kuma da sharaɗin ba da su yi zina ba. Sai ta ce, a wataznil hurra, dama ya yar halal tana zina ne? Ta ce, manzo Allah, dama ya tana zina ne? Ba baiwa ba, ba kamo ki aka yi a yaƙi ba, ba sayanki aka yi a kasuwa ba, a ɗaura auren uwarki da ubanki auren sunna, ki je ki yi zina. Hindu ta ce dama yar halal tana zina ne? To da Hindu tana nan yau ta gani. Ta ce, a wataznil hurra, a wataznil hurra? Ta ce yanzu ashe dama ya tana zina? A haifi ya ga uwarta ga ubanta, ya'yar halal, ta je ta tuɓe tufanta a ɗakin wani ta yi zina. Hindu ta ce dama ya tana zina ne? To abu na farko ki tuna, Allah bayi su bai karɓi mu baya'ar mata ba sai da ya sa musu sharaɗin babu zina. Ba za a karɓi mu baya'ar ki ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da sharaɗin ba za ki yi zina ba. Abu na biyu, ki tuna shi zina shi ne ƙarshen rashin mutunci. Idan kika yi zina, kin je matakin ƙarshe na maras mutunci. Kowa an wajabta mishi tattala mutuncinsa, ya tsare mutuncinsa, ya tsare mutuncinsa, ya kare mutuncinsa. To iya mutuncinki mataki na ƙarshe tsiraicinki. Daga ran da kika shiga ɗakin wani ko hotel kika cire kayan jikinki, to kin zan maras mutunci lamba 1. To akwai wani abu kuma a duniya da da a miki kice an miki rashin mutunci? Ai rashin mutunci shine ki tuɓe suturanki da kanki a gaban wadda ba mijinki ba.
Wacce take da mutunci, wacce take da mutunci, ko a kuskure ta yi tsiraici, ko a gaban yayunta ne da kannanta, ba za ta ji kunya ba? Za ta ji. Ba abu na zubar da mutunci da zaki na ƙarshe, ba abin da zaki na zubar da mutunci na ƙarshe kamar ki je ki kwaɓe kayanki wani ya yi zina da ke. In kika yi haka, kin ma kanki rashin mutunci na ƙarshe. Ba kuma wani rashin mutunci da ya saura a bayan wannan rashin mutuncin da kika yi wa kanki. Ya mace in ta san zina, in duniya duka aka dunkule aka miƙa mata, aka ce za a yi zina da ita, za ta ce bata yadda ba. Jama'a, mun fahimta? Ki sani mutuncinki shine kimarki. Ita fa mace, saboda a kare mata mutunci, idan ka ce wacce mazinaciya ce kawai, Allah ya ce amma bulala 80. Dole sai ka kawo shaida, wai fa don a tsare mata mutuncinta. Aka ce ta saka hijabi don a tsare mata mutuncinta, aka ce ta kame kanta don a tsare mata mutuncinta. Duk wannan kayan daga hijabin har komai ta je ta kwaɓe a gaban wani. Akwai kuma sauran mutunci? Abinda Ubangiji ya haramta ma kowane musulmi taɓa miki mutuncinki, ke kuma ki yaga mutuncinkin da kanki. Yanzu 100,000, ku kalli maganar da idon basira don Allah, 100,000 ya kai mace ta karɓa ta kwaɓe kayanta? A ce fa ba zina za a yi da ita ba, wadda ya bata 100,000 ta kwaɓe kayanta kawai a gabansa ta mai da kayan, 100,000 ya kai ta yi wannan abu? Jama'a, mun fahimta? Abu na uku, ki tuna iyayenki, ki tuna iyayenki. Tun kina yarinya za ki ji babanki ya ce in magariba ya karki fita. In kin fita ya ga kina shigo, ya ce miki daga ina? In da ki fita ya ce miki ina da ki je? In za ki tafi wani gu ya ce miki a'a, koma gida. Iya abin da yake gudu kenan. Ran da kika keɓance da wani hakan ya faru, kin ci amanar babanki iya tsawon shekarun da ya yi yana saka ido a kanki. Kin cuce shi, kin cuce shi, kin cuce shi. Duk wannan ce miki da yake ina za ki je, ki koma gida, daga ina kike, na hana ki kaza, duk abin da yake tsoro wannan abun, ran da kika je kika yi, kin cuce shi, kin bata mishi lokacinsa. Ki tuna ƴaƴanki, ki tuna ƴaƴanki, ki tuna ƴaƴanki. Ka san wani fasikin shi matan aure ma yake bi, matan aure yake bi. Zanin da yake jikinta da ya ɗauke ta a motar sana, mijinta ne ya saya mata, ba shi ya saya mata ba. Kayan da yake jikinta wani ne ya saya mata wadda yake aurenta. Ka cutar da mijinta. Allah a ƙur'ani ya ce wallazina yu'zuna almu'minina.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما.
Wallazina yu'zuna almu'minina, Allah ya ce waɗanda suke cutar da mu'minai, haka ne? Wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu, waɗanda suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata ba tare da sun musu komai ba. To da kai zina da matarsa, me yi maka? Me yi maka? Ya nemi gida ya sa ta a ciki, wani ma haya ya kama ya sa ta a ciki, ya sayi abinci ya ajiye, In ba ta da lafiya, shi zai siya mata magani. Yanzu ka je ka bi matan nan, wannan mutumin ka cutar da shi ko baka cutar da shi ba? Allah ya ce wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Allah ya ce sun ɗauki kire da babban zunubi makansu. Kuma wadda zai dinga bibiyar matan aure yana da wahala a duniya kaga bai samu matsalar mummunan ƙarshe ba. Yana da wahala, yana da wahala. Duk waɗannan matsalolin, wallahi ‘yan uwa, maganinsa tuba da komawa zuwa ga Allah. Kar ka yi farkar jaji, kar ka yi farkar jaji, kar kana ganin za ka gyara, za ka gyara, za ka gyara, a zo a kwashe ka a haka a kai ka makabarta. A zo a kwashe ka a haka a kai ka makabarta. Allah a cikin Alkur'ani ya ce wa inni lagafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wa man taba wa inni lagafarun liman taba. Allah ya ce ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba. Wa inni lagafarun liman taba wa amana wa amila salihan sun mahatada. Allah ce ni mai gafara ne ga wanda ya tuba ya yi imani ya kama hanyar daidai. Allah ya nufe mu da tuba da komawa zuwa gare shi. Tuba, tuba, tuba ita ce mafita. Babu wani abun da wai shi ne mafita. Tuba ita ce mafita. Allah ya datar da mu. Sai mu kwana anan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.